Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Wai ƙungiyar 'yan ta'addan nan ta Boko Haram, bayan an hiddo bayani daga sojawanmu na Nijar, hukumar Nijar, na cewa sojawanmu sun tashi da shugabansu wanda ake kira Abu Umaima, da wasu rahoto wai sun hito sun ce ba haka ba ne, har yanzu da ran shi. Sannan kuma daga Najeriya ana neman a tsaro, Musa Christopher ya zo ya ce ma 'yan ƙasa su kama kansu, su kare kansu, da wani ƙoƙari da ake yi na musamman a Nijar don a ƙara tsaro, musamman ma wajejen Tilaberi da Burkina Faso kuma da ke mu duka mun sani Captain Ibrahim Traore da mutanen shi sarakan aiki. To, labari na farko daga ƙasarmu Nijar, wajejen tsaro. Gefen da aka fi kuka na cewa akwai matsalan tsaro yanzu a duka faɗin Nijar shine gefen Tilaberi. To, Tilaberi an yi sabo, an aika sabon chef ko kuma commandant wanda zai jagoranci zone de défense numéro 1 wajejen Tilaberi kenan insha Allah. Colonel Haruna Muhammadu Sukarajo shine sabon chef, shine sabon commandant na zone de défense numéro 1 wajejen Tilaberi. Ya je ya kama aikin shi, wanda ya zo ya kaddama shi ma chef d'état major de terre, General Salifu Ciyo. Wannan Colonel Haruna, don mu san wane ne shi kuma mu san tarihin shi, musamman ma na harkan soja, ya shiga sojan Nijar ne tun 1998. Mutum ne wanda ya yi karatu a ƙasashe daban-daban na ilimin soji, musamman ma soji a terre kenan. Mutum yana da experience sosai. Ya yi karatu a China, ya yi karatu a Morocco, ya yi karatu a Sudan farkon shi da ya fara, ya yi entraînement a Togo, a Senegal, a Egypt, ƙasashe da yawa inda ya je ya koyi karatun soji na kirki. Sannan kuma ya riƙe makamai da yawa a tafiya namu na harkar sojawan Niger. Mutum ne mai experience, mutum ne wanda ya san ƙasarmu Niger da ƙasashenmu na gefe, ciki da waje. Wannan abu muna fatan cewa ɗora wannan sabon commandant na zone de défense numéro 1 wajejen Tilaberi, insha Allah zan mu gani canji. 'Yan wajejen Tilaberi sun yi kuka da yawa na cewa akwai matsaloli da suke faruwa na tsaro. Wani bin suka ce har in sun kira dan a zo a tallafa musu ba a zuwa, wani bin har suna zargin ma wasu jagororin wajejen. To, tare da zuwan Colonel Haruna, muna fatan insha Allahu 'yan Tilaberi da farko muke kira mutane za su ba da haɗin kai, sannan sojawa da suke wurin da kuma sarakai da kuma su préfet ko kuma su ade duka da suke wurin su kama mushi, tunda in yayi aiki ya gyara wuri, mu duka ne wurin ya gyaro ma. Tsaro a Tilaberi tsaro ne a duka Niger. Muna yi ma Colonel Haruna, commandant kin zone numéro 1 na défense, insha Allah fatan alheri, fatan nasara, da fatan kamar yadda muke gani a sauran wurare duka a cikin Niger, zan mu ƙara ganin nasara sojawa namu na Niger insha Allah, dan tsaro ya tabbata a ƙasar mu ta Niger da zone kinmu na AES da ma zone kinmu na Sahel da Afirka gaba ɗaya. Har yanzu kuma a cikin Niger da muka gani ana ci gaba kenan, kuma muna tunatarwa da cewa ministan kasuwanci fa ya hana tallatarwa ko kuma aiki da tumatum kinan da ake testa, tun da haɗari ne ga rayuwar ɗan adam. Muna ƙara kiran 'yan ƙasa gaba ɗaya, kar ku ga cewa wai ba zan mu saurari maganar minista ba, ba zan mu saurari maganar hukuma ba, mu kare. Abu ne wannan tumatum kin da in ka ci shi yana iya sababa ma matsala mai haɗari a cikin rayuwanka kenan, lafiyanka ta taɓarɓare, kuma Allah ya kiyaye mu da duka wasu mugun cututtuka. Mun gani amma ma'aikata, manyan ma'aikata na ministan na commerce sun sauka suna diddibawa wuri daban-daban don a tabbatar cewa babu wannan tumatur. Muke kiran minister na commerce Abdullahi Saidu na cewa ba abun nan ya tsaya a Niamey kaɗai ba, ya yi magana da duka wasu ade, ya yi magana da mutane a cikin region kin Niger gaba ɗaya don a tabbatar da cewa tumatur kin nan an jaye shi, tunda ta yi wasu yanzu a cikin Niamey ne kawai suka san da labarin nan, a can nesa wasu ba su ma sani ba. Har yanzu ana nema ana saida musu. Wasu 'yan kasuwanmu wanda ba imani ya ishe su ba, in sun ga an sa tsanani a Niamey, suna iya jaye wannan tumatur kin su yi smuggle kin shi ga wasu region daban su saida ma mutane, dan mutum wanda kuɗi ne ya sa gaba, bai damu da lafiyar ɗan adam ba. A Burkina Faso, aiki da muka ce Burkina Faso sun saba. Abu uku wanda su ne gaskiyan ci gaba a kowace ƙasa: kula da karatu, kula da yara ƙanana wanda ake tadawa, sannan kuma wanda su suka girman a tado daga cikin zuciyansu son ƙasa. Wannan shine abun da Burkina Faso suke yi. Zancen karatu, mun gani suna ƙoƙari su ba shi himma, su canza system kinsu na karatu. Sannan kuma muka gani yara ƙanana da yanzu cikin vacances ne ake Burkina Faso, sai a riƙa ɗaukan yara irin 'yan shekara 10 zuwa shekara 11, a riƙa kai su wurare suna yin camping, su riƙa kwana 10 a cikin wuri don su gani aikin da sojawa suke. Ba wai a ba su bindiga ba, a'a, don su gani ƙoƙarin da sojawa suke don su kare ƙasa.
A koya musu zamantakewa, kamar su riƙa kwana a wuri wanda ba wuri ba ne da fanka da wani abu, su ɗan riƙa kwana a cikin hilaye, su riƙa zama tare da abokaninsu, su riƙa yin wasu aiki na gyaran ƙasa a harkan pavé kenan da suke yi a cikin duka Burkina Faso. Ana koya ma yaran nan, a koya musu kuma responsibility na cewa kullum ka kula da ɗan uwanka, ka daina yin abu wanda zai cuta ma wani ko zai cuta ma ɗan ƙasanka. Wannan shine gina ƙasa, a taso ƙasa yanda take. Ƙasashen da muka gani masu ƙarfi yau a duka duniya, duk haukan ƙasashe, duk ƙarfinsu, babu ƙasar da take tunanin ta shiga yaƙi da ƙasar China. Sababi ɗaya, kullum in mun ga sojawan ƙasar China zan mu gani dubunnan mutane ne ake kawowa ana nuna mana na cewa son ƙasa. To China da haka ta fara, yara ƙanana ake sa musu son ƙasa, ake sa musu esprit da tunani na cewa suna iya mutuwa don ƙasar su nan. Haka su ma ƙasar Rasha, haka har ƙasashen Larabawa da muka ga suna da ƙarfi irin su Egypt, su Algeria, son ƙasa ne ake sa ma mutane, ko yara ko manya. Harkar manya kuma mun gani akwai abin da suke kira VDP a Burkina Faso, wanda su ba sojawa ba ne amma 'yan ƙasa ne wanda sun ba da kansu don su shiga harka, a koya musu entraînement don su kare ƙasa. To mun gani chef d'état-major kin Burkina Faso ya je ya ziyarce su, daga baya kuma ya je ya ziyarci force de défense kinsu et de sécurité, ya ƙara jayo kansu na cewa ba su iya komai a duniya idan babu discipline, idan babu kenan iya aiki da son aiki. Idan babu shi, duk abunka ba za ka kama ka yi abun kirki ba. Dole a aikinka sai ka sa niyya tsaftata, sai ka haɗa kanka. Ya ce dole su zama soudés, sai sun haɗa kansu duka, ko sojawan ko VDP kin ko duka Burkina Faso. Burkina Faso sun hice étape mai nisa na cewa alhamdulillah, Allah ya ba su sa'a, sun haɗa kansu, kuma sun gani daga shi shugaban su Captain Ibrahim Traore da sojawansu da ma'aikatansu, aiki ake zalla, babu wasa, babu fifita wani a bisa wani, ƙoƙari ne ake dan a gyara. To mu ma daga ƙasar mu Nijar muke kira hukuma, kuma muke kira da mu kanmu 'yan ƙasa mu kama mu ƙara haɗin kanmu. Babban kira ga hukuma shine na cewa shi ɗan ƙasa kullum hukuma ita ce jagorar shi. Kenan idan mun gani hukuma da gaske tana kamawa tana yi, akwai abubuwa da yawa, masha Allah, ana nan ana ƙoƙari a cikin Nijar idan a gyara harkan tsaro, harkan zamantakewa, harkan kawo isassun abinci, kawo isassun kayan lafiya, har ma wajejen karatu da mutane nan ne yawanci suke kukan da cewa a diba mutane da mushina da malumai da suke cikin ƙauyuka, tunda akwai 'yan matsaloli da suke buƙatan gyara. Muke kira kenan hukuma, insha Allah, a ƙara kamawa cikin ƙoƙarin da ake don gyaran ƙasa, don confiance ta ƙara ƙarfi tsakanin 'yan ƙasa da hukuma. Idan kuma 'yan ƙasa da hukuma ya zamanto akwai yarda, to ƙasa ce wanda babu inda za a yi, dole sai ta ci gaba. Muke kiran kuma ministère kinmu na jeunesse musamman ma da ministère na éducation don a diba a kula da yaran ƙasa. Idan aka tado da yara da ilimi da son ƙasa da esprit na sacrifice don ƙasa, ƙasarmu ba za ta taɓa faɗuwa ba. Kuma yara su ne manyan gobe. Sannan kuma matasa a sama musu abubuwa wanda za su yi. Ba mu ce a sama musu wai aiki a hukuma ba, baiwa a ce hukuma ta ɗauki dukkan matasa ta sa su aiki, amma a yi créer projet tare da haɗin kan secteur privé, 'yan kasuwa idan za su yarda, don a sama ma matasa aiki. Don a haka ƙasarmu mu zamanto ma'aikata ne, ƙasarmu mu zamanto mu ne muke kama mu bunƙasa arzikinmu, sannan wurin karewa mu ne muke kare ƙasarmu. A ƙarshe, Boko Haram sun hiddo bayani, wai sun ce bayanin nan da Niger ta hiddo ta ce an kashe wanda ake kiran shi Abu Umaima, wanda shine shugaban Boko Haram a wajejen Lac Chad, wanda ya addabi mutane. Wai suka ce a ai bai rasu ba, yana nan da ran shi. To mu dai mun yarda da jawabin hukumar mu da jawabin sojawan mu na cewa an tada da wannan bawan Allah. Idan kuma su 'yan Boko Haram suna ga kaman bai ba, muna jira su hiddo mana bayani, su tabbatar mana ko a bidiyo ko wani abu nashi na cewa har yanzu da ran shi. Sannan kuma ku da kuke tunanin wai Boko Haram za ku yi to ku ce wannan shugaban ku bai mutu ba, ku ja ma kanku masiba ne. To ko bai mutum ba, dubulan ƙara tada muku hankali ne za a yi ko 'yan ta'adda da kuke kyan wajejen Lac Chad ma musamman, tunda sojawan mu sun rantse insha Allah tsaro sai ya zo a duka faɗin Niger, kuma tare da haɗin kan abokanan aiki na ƙasashe daban-daban irin su Chad, irin su ƙasashen mu na AES, ana nan ana matuƙar ƙoƙari don a kawo tsaro. Daga Nigeria sai muka gani bayani bayan duka ƙasashe suna ƙoƙarin su tabbatar da kawo tsaro, sai muka gani wai wani rahoto ya hito an ce Musa Christopher, hafsashin rundunar sojawan ƙasar Nigeria, yana kiran 'yan Nigeria su tashi don su kama kansu. Ba mu san menene yake nufin na cewa ɗan Nigeria su tashi su kare kansu ba. Ta yi yayi magana ne cikin balaga ko kuma cikin Hausa mai zurfi.
Amma a ce hafsashin rundunar sojawan ƙasa ya hito ya ce ma 'yan ƙasa su tashi su kama kansu, to gaskiya akwai matsala. Amma muna fatan ba yana nihin ba na cewa su sun kasa kare 'yan ƙasa, 'yan ƙasa su kare kansu. Muna fatan da cewa yana nufin a haɗa kai ne don a kare ƙasa. Allah ya kawo mana tsaro a duka ƙasashen nan namu na Afirka nan namu ta yamma. Allah ya kawo mana kuma ci gaba da adalci na tafiya. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.